Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 35. Sun ɗan yi tafiya kafin su iso wani ward, shiru kamar babu kowa haka area ɗin wurin yake. A cikin jerin ɗakunan wurin mai lamba ta 25 ya buɗe suka shiga. Da alamu dai ɗakunan VIP rooms ne. Ɗaki ne babba mai ɗan girma, bed guda biyu ne a ciki, na marar lafiya da ma kuma na mai jinya. Sai wasu 'yan madaidaitan cot guda biyu daga gefe, fridge, sai kuma wata 'yar madaidaiciyar closet daga gefe, sai kuma bathroom da balcony. Dina ce a kwance kan bed ɗin, an jona mata wasu na'urori, sai dai wannan karan idanunta a rufe suke kamar mai bacci. Da sauri Umma ta ƙarasa gurinta tana faɗi, "Likita, ta motsa ne?" Kai ya jinjina mata alamun e. "To amma me ya sanya ba ku kira ni ba? Ya za ku yi min haka? Ai ko da mun kira ki ɗin ba za ta san kina ma gurin ba." Alama ne na ta ɗan fara recovering kaɗan kaɗan. Shafa kan Dina da ke kwance kamar mai bacci ta yi, ta ce, "Allah ya tashi kafaɗinki, yar albarka, kin ji? Ni zan wuce, da akwai nurses biyu da zan turo, su ne za su ci gaba da kula da ita yadda ya kamata har ta samu sauƙi." "To shikenan doctor, thank you so much." "You are welcome. Allah ya bata lafiya." "Amin ya Allah," ta amsa kafin kuma ya fice daga ɗakin. Waya ta ciro a cikin jakarta, missing call ɗin Jafar ta gani da na su Mami, don haka Jafar ta fara kira. Sai da suka gaisa kafin ta koro masa bayanin yadda suka yi da likitan, sai dai bata faɗa masa cewar Dina ta yi losing memory ɗinta ba. Sosai Jafar ya ji farin ciki jin Dina ta fara samun ɗan sauƙi. Bayan sun gama waya da Jafar ne kuma ta kira su Mami suka gaggaisa da su Anti Khadija su dukansu. The Palace. Kasancewar ya saba zuwa kullum duba jikin mai martaba yasa ba tare da wani bincike ba ake barin sa ya shiga. Kai tsaye har uwar ɗakar mai martaba ya nufa. Zaune yake akan kujera cikin shigarsa ta alfarma kamar kullum, ya sanya hoton matarsa a gaba yana kallo, yayin da kuma hawayen nadama ba su taɓa kaura daga idanun nasa ba. Ganin kamar bai san da shigowar Sadiq ɗin ba ne ba ya sanya shi gyaran murya. Dawowa ya daga duniyar tunanin da ya faɗa kafin a hankali ya juyo da kujerar da yake kai yana fuskantar Sadiq ɗin. Sosai ya manyanta, sai dai duk da haka kamannin Ziyad ba su ɓace akan fuskar tasa ba. Kamar kullum fuskarsa a murtuke take, babu fara'a a kanta ko kaɗan. Gaida shi Sadiq ba tare da ya amsa ba, ya ɗaga masa hannu kawai. "A yi haƙuri ranka ya daɗe, yau ban ƙaraso da wuri ba. A gafarce ni, na yi sabbin patient ne daga wasu ƙasan." Kai ya jinjina cikin muryarsa da ta yi rauni alamun marar lafiya, ce, "Ba komai." Murmushi Sadiq ya ce, "Your Highness, da fatan dai ka sha maganin naka." Kai ya jinjina masa kafin ya ɗaura da faɗin, "Yazid ya zo ya bani maganin, sai da ya tabbatar ma da na sha kafin ya tafi." "Masha Allah, hakan ya yi kyau sosai." Gwaje-gwaje ya sake yi wa mai martaba kafin ya ce, "Your Highness, har yanzu fa ka ƙi ka daina barin tunanin nan ko? Kullum BP ɗinka na ƙara sama yake yi. Kwanaki na yana ƙara ja, kuma har yanzu Yarima Ziyad ya ƙi ya dawo gare ni. Ta yaya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan ban san inda ɗa mafi soyuwa a gare ni yake ba? Ban san ko yana a raye ko kuma ya mace ba. Ta yaya hankalina zai kwanta bayan igiyar rayuwar da na taso da shi a kai wanda kuma ya sanya shi guduwa da kafafunsa? Ta yaya hankalina zai kwanta bayan ban san ko ya yafe min ko bai yafe min ba? Ba na son na mutu wani ya gaji gadon masarautar nan idan ba Yarima Ziyad ba." Sosai mai martaba ke baiwa Sadiq tausayi. A kullum ba shi da tunani wanda ya wuce na Ziyad. A kullum kalamansa ba su wuce kada ya mutu ba tare da ya sake sanya Ziyad a idanunsa ba. Shi kansa ya san lokaci yayi da za a ce Ziyad ya dawo yanzu, amma bai san me yasa ki dawowa ba. Shi kansa ya gama fidda ran cewa ko Ziyad na raye har yanzu, don kuwa shekara 10 kenan tun ranar da suka rabu bai sake jin ɗuriyarsa ba. He just hope and praying that Ziyad na raye sannan kuma zai dawo ga family ɗinsa soon. "Your Highness, insha Allah ni na sanya Yarima Ziyad na raye. Ina ga dai ko akwai abin da ya ɗan gindaya wa kansa na dawo na wayon da ya sa bai dawo ba, amma ni ina jin a jikina cewa yana raye sannan kuma zai dawo nan ba da daɗewa ba. Allah ya sa hakan. Amin. Ka kwantar da hankalinka. Kai kawai jinjina yana juyar da kujerarsa zuwa kan hoton ya ci gaba da kallo. Kai kawai Sadiq ya girgiza kafin kuma ya ɗauki jakar kayan aikinsa ya fice daga ɗakin. Yau watan su Umma 2 da 'yan kwanaki a asibiti, Sai dai har yanzu Dina bata farko ba. Umma tun tana yarda da maganar likita har ta zo ta daina yarda kuma, saboda kullum maganarsa bai wuce Dina ta kusa samun lafiya ba. Amma shiru kake ji, duk da kuwa igiyar irin kulawar da suke bata sosai. Bangaren Ziyad ko yana dukkanin iyakan kokarinsa na ganin ya mai da hankalinsa kan career ɗinsa, sai dai hakan ya ci tura. Har sai da Daddy ya zaunar da shi ya yi masa faɗa sosai tukun kafin ya ajiye batun Dina a gefe. Don hakan kuwa kullum tana ransa, gashi baya son karya dokar da Umma ta gindaya masa na cewar ba ta buƙatar ganinsa a can wurin su. Yau ma zaune yake a ofis ɗin nasa yana kuma zanen wani irin gida da za a iya cewa otal ne. Ƙofar ce ta buɗu aka shigo. Secretary ɗinsa ne, don haka cike da ya girmama ce, "Sir, madam ta zo neman ka. Ga ta can sai hayaniya take yi da guard ɗin da kasa saboda sun hana ta shigowa." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja saboda takaicin hali irin na Kairat. Duk maitar Surayya bata kamo ko da hannun Kairat bane, balle kuma kafarta. "Sir, me za a ce musu? A barta ta shigo?" Ya faɗa jin Ziyad ɗin yayi shiru. Wani irin mugun kallo ya watsa masa kafin kuma ya ce, "Ka ce da su muddin na ji ko da muryar ta ne dan a bakin aikin su." Amsawa ya cike da girmamawa kafin ya fice daga ofis ɗin don kuwa aiwatar da abin da ya sanya su. "Mayyar yarinya kawai," ya faɗa a hankali yana kuma ci gaba da zanensa. Ya tsira fuska yayi yana kuma jin sa so very boring tun bayan tafiyar su Dina ɗin. Gashi ba magana take ba, balle yayi waya da ita. A gurin Jafar kaɗai yake samun labarinta, ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Zaune Umma take akan Dina da ke kwance ta tafka uban tagumi sosai, ta lula duniyar tunanin halin da Dina ɗin ke ciki. Nurses masu kula da ita ne suka shigo kamar kullum don duba yanayin lafiyar tata. Duba-duba suka fara irin tasu na likitoci yayin da ɗaya ke yin recording a cikin takardar hannun nata. "Wait, did she just moving her fingers?" Cewar mai ɗaukar record ɗin tana kuma kallon Dina. "What, really?" Cewar ɗayar, duk suna mai da duban su gunta. Idanu Umma ta zuba masu tana kallo, don kuwa sun ma tare mata Dina ɗin, gashi san ba ta fahimci abin da suke cewa ba, kasancewa hankalinta yayi nisa. Dina da ke kwance sama-sama take jin maganar su na yi mata yawo cikin ƙwaƙwalwa, inda take jin kuma kamar a mafarki take. A hankali ta shiga motsa nan nauyin idanunta da suka gama jemewa yayi duhu sosai saboda irin dadewar da suka yi a rufe. Tana ƙoƙarin motsa yatsun na hannun nata. Sama-sama haka take jin maganar su har zuwa lokacin da ta gama ware idanunta akan su, sai dai sakamakon duhun da idanun nata suka yi sanya take ganin su dishi-dishi. "She is awake, call the doctor," haka Umma ta faɗa cikin ruɗiya tana tura su gefe kan kuma ta shiga kiran sunan Dina ɗin. Da gudu nurses ɗin suka fice don zuwa kiran likitan. Ba su daɗe ba kuma suka dawo tare da shi, don haka wurin Umma ta tashi wuri Umma ta tashi kafin kuma ya shiga aiwatar da aikinsa cikin ƙwarewa. Nurses ɗin na taya shi. "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah na gode maka. Allah ka sa tashin ta kenan daga wannan rashin lafiya. Hakika hakika kai maji roƙon bayanka ne, ya Wahabu. Wanda bai bi ka ba kuma bai yarda da cewa kai ne sarki mai rayawa da kuma kashewa ba kuwa ya yi asara duniya da lahira. Ya Zul Jalali wal Ikram, ya Zul Arshil Majid, ka tashi kafaɗin baiwar nan taka, ka ba ta lafiya mai ɗorewa. Allah na gode ma, alhamdulillah." Haka Umma take ta faɗa cikin kukan murna tare da sa ran Dina ta tashi daga rashin lafiyar kenan. Sun ɗan ɗauki lokaci akan ta kafin su samu komai ya daidaita. Dagowa yana sharce gumi tare da kallon Umma ya ce mata, "Mu je ofis." Da sauri ta mara masa baya tana kuma waigawa ta kalli Dina da idanunta ke a rufe. Nurses na ci gaba da rubuce-rubucen su. Wuri ta samu ta zauna tana addu'ar samun jin kyakkyawan labari daga bakin likita. "Likita, ka faɗa min me ke faruwa ne? ‘Yata ta tashi ne ko yaya?" Murmushi ya ce, "Suna na Sadiq. To ni ba wannan ba, yanzu ka faɗa min halin da ‘yata ke ciki, na roƙe ka." "Ki kwantar da hankalinki, ma'am, sannan ki gode wa Allah. Alhamdulillah, bayan dogon jiya yarki ta samu sauƙi daga stroke ɗin da ta faɗa, sannan ta fita daga risk ɗin samun wani cuta makamancin haka. This is a real miracle, ko da yake babu yanda Allah baya yi, sannan kuma ba a mamaki da ikon Allah.
Zubewa Umma ta yi a ƙasa tare da yin sujudin shukur, tana kuma miƙa Allah godiyarta. Ɗagowa ce tare da fashewa da kuka sosai, wanda ita kanta bata san ko na menene ba. Sadiq ne ya yi ta rarrashinta har ya samu ta ɗan tsagaita, kafin kuma ya ce, "Amma." Kallon da ta yi masa ne ya sa shi kasa da maganar. "Amma me?" "But da za ta iya taka kafafunta, ba za ta iya taka kafafunta ba yanzu. Dole ne sai an koya mata yin tafiya, and for that to happen har mu samu ta yi recover memory ɗinta. Dan za ku sake spending like 2 to 3 months under our care." "Ba komai wallahi, ai tun da ta warke daga babban ciwon nan, na san sauran ma duk zai zo da sauki. Zai iya jiran fiye ma da hakan ma, in dai yata za ta samu cikakken lafiyarta, ta dawo kamar bata taba ciwon nan ba. Wannan ba damuwa ta bace ba. Allah ya bata lafiya kawai." Murmushi ya ce, "Insha Allah za ta samu sauki very soon. Yanzu mun yi mata allurar bacci, da zaran ta farka kuma ba mu san a yi tracing ɗinta. Dole ne mu bari kwakwalwarta ta huta tukunna kafin ki tunkare ta da wata maganar." "Amma har zuwa yaushe ne zan jira haka?" "Zuwa gobe insha Allahu." Shiru Umma ta yi, alamun yayi mata nisa, kafin kuma ta ce, "To ba komai dai, Allah dai ya kai mu goben da rai da lafiya." "Amin," ya amsa mata. Ɗakin Umma ta dawo, kafin kuma ta zauna gefen gado tana kallon fuskar Dina da ya zamo so very pale sosai, tausayinta na cinta. "I can't believe za ki tashi amma ba za ki san ko ni wace ce ba, ba za ki san wace ce ummarki da kika saba rabar jikinta kullum ba. I'm so very sad da jin wannan labarin, sai dai na san komai mai wucewa ne, sannan za ki zo ki warke baki ɗaya, ki dawo asalin ki." Miƙewa ce tare da kuma tattara kayayyakinta cikin ɗan madaidaicin jaka kafin ta fito. Nurses ɗin ta nema, don haka ce musu ta yi za ta maje ta dawo. Otal ɗin Umma ta koma, sannan ta yi musu wanki, sai da ta jira suka bushe ta kwashe su tare da dafo black tea a cikin flask. Ta sake kwaso wasu kayayyakin, sannan ta komo asibitin. Ko da ta dawo, tararwa ta yi an canza wa Dina ɗaki, da haka iso suka yi mata zuwa ɗakin. Ɗaki ne mai kyau shi ma na mutum ɗaya, sai dai bai kai na farkon kyau ba. Jera komai ta yi mai kyau kafin ta samu gurin ta zauna. Wayarta ta ciro tare da danna kiran Jafar ɗin. "Assalamu alaikum, Umma na." "Wa alaikum salam, kana lafiya?" "Lafiya kalau Umma, da fatan ke ma haka." "Alhamdulillah dan albarka. Ya jikin Dina fa?" "Jiki alhamdulillah, lafiyar tana ƙara improving kullum, sai dai mu gode ma Allah. Yanzu ma an canza mana ɗaki." Umma kenan ta fara samun sauki sosai ma kuwa. Cike da murna ya ce, "Alhamdulillah, yaushe za ku dawo kenan?" "Umma, mu yi video call na ganta mana." "A kai kuwa, ba sai ta gama warkewa ba tas za mu dawo ba, ko za mu zo mu abin da za a sake maido ta asibiti ne? Ka gani wannan video call din naku ba gane kansa nake ba, ban iya shi ba." "Haba Umma, kin yi karatu fa, babu ba abu ne mai wahala ba. To ki nemi ɗaya daga cikin masu aiki a asibitin su nuna maki." "To shikenan, kada ka damu, insha Allah zan yi hakan. Yauwa Umma na, yanzu fa?" "To in ban da abin ka Jafar, ai ba sa kusa yanzu, sai sun zo tukunna ko." "To shikenan Umma, ni ma yanzu ina wani ɗan aiki ne a ofis, idan na ida shi zan kira ki." "To shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya maka albarka kuma." "Amin Umma na." Yanke kiranta yana jin tana jin hankalinta na kwanciya. Washe gari kuma a hankali take buɗe idanunta har ta ida buɗa su duka tar akan silin ɗin ɗakin abin asibitin da take ciki. Idanunta ta shiga wullawa, tana kuma bin ɗakin da kallo, kafin kuma a hankali cikin mutuwar jiki ta shiga ɗagowa zaune. Hajijiyar da ta ɗebe ta ne ya sa ta komawa da sauri tana rintsa idanunta, jin kan tana juyawa kamar gudun fanka. Resting ta kaɗan kafin kuma ta sake yunƙurin ɗagowa zaune. Da ƙyar dai ta samu ta zauna, idanunta na juyawa. Lafewa ta a jikin frame ɗin gadon, idanunta rintse tana mai da numfashi. Ɗakin ta shiga ƙarewa kallo, wondering ko a ina take. Abubuwan da ta gani makale a hannunta na hagu, ta sanya hannunta na dama tare da fisge su, tana yunkurin sauka daga kan bed ɗin. Kafafunta da suka bala'in nauyi ta kasa ko da ɗaga su ne ya dakatar da ita daga yunkurin saukar da take niyyar yi.
Yunƙurin motsa su take yi, sai dai ta kasa hakan. Hannunta kai tsaye ta yaye rufar bargon nata, tana kallon ƙafafun nata. Shiru ta tare da ƙure su da ido, tana mamakin abin da ya hana su motsawa bayan ko ina a jikinta yana motsi. Hannu ta kai ta fara shafar kafar tata, idanunta na a kansu. To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.